Yau za mu yi magana akan DAO, amma kafin wannan, cryptocurrencies kamar Bitcoin, Ether da BNB ba su da tsayayyen farashi saboda yawansu na da iyaka, farashinsu na iya ƙaruwa ko kuma ya sauka. To misali, idan na baka bashin Ether guda ɗaya a sanda yake dala 1,500, bayan sati ɗaya ka dawo min da shi amma kasuwa ta canja, ya sauka ya koma dala 1,000, zan iya ganin kamar an cuce ni. Irin wannan dalilin ne yasa aka ƙirƙiri abin da ake kira stable coins, wanda su ana daidaita matsayinsu ne da kuɗin gwamnati ko gwal ko wani abu mai daraja. Kamfani yana iya ƙirƙirar stable coins ta hanyar ware wani kuɗi a gefe a kulle su a asusu, don ya zamanto kariya ga stable coins ɗinsu. Wannan kamfani za su fitar da stable coins daidai da darajar wannan kuɗi da aka kulle. Misali, idan sun kulle dala miliyan 1, to za su fitar da crypto coins miliyan 1. Kaga duk crypto ɗaya yana matsayin dala 1 kenan. Suna dogaro da wannan kuɗi da aka kulle a asusu. Waɗannan kamfanonuwa suna ba da damar da za a iya tabbatar da cewa sun ajiye wannan kuɗi. Wani lokaci ma ba a wajensu ake ajiyar ba saboda a sami yarda, wato transparency. Shi yasa stable coin ɗin da aka haɗa farashinsa da dala baya wuce ta ko kuma ya ƙasa da ita. Idan ana so a ƙona coins, wato ma'ana a rage musu yawa ta hanyar tura su inda ba za a iya dawo da su ba saboda wani dalili, ko kuma ana so a daidaita farashin coins ta hanyar ƙarawa da rage masa yawa, ko kuma shigo da sabuwar doka cikin blockchain ta hanyar smart contract. Tunda babu shugaba, ra'ayin wa za a bi kenan a kai? Ta ya za a auna wanda suka rinjaye wajen yarda a yi ko kar a yi? Ta ya kowa zai yarda da hukuncin da aka yanke? To a nan DAO yake aiki. Za a rubuta zaɓi na abubuwan da ake so a aiwatar. Duk wanda yake riƙe da coins ɗin network ɗin yana da damar da zai zaɓi abin da yake ganin shi ya kamata a yi. To amma yawanci wanda coins ɗinsa ya fi yawa, zaɓen shi ya fi ƙarfi. Ana yin haka ne saboda an san wanda kuɗinsa ya fi yawa ba zai yi abin da zai cutar da network ɗin ba. Idan ma ya yi, shi zai fi kowa cutuwa. Kaga a waɗannan nodes ɗin, wannan shi ya fi su ƙarfin zaɓe kenan. DAI stablecoin ne da yake amfani da DAO wajen daidaita farashinsa da dala, wanda kamfanin MakerDAO suke fitarwa. Suna amfani da DAO wajen daidaita crypto ɗinsu da kuma tabbatar da cewa farashinsa bai yi ƙasa ko sama da dala 1 ba. To ga wani tunani na nan, ya kuke gani idan aka ce za a iya amfani da DAO wajen zaɓen shugaban ƙasa ko gwamna? Yadda ba sai mutane sun taru guri ɗaya sun kaɗa ƙuri'a ba. Za a yi application na Android ko iOS, kowa zai yi rajista da NIN ɗinsa ko ya amfani da lambar katin zaɓe ko gaba ɗayansu. A ciki zai ga 'yan takara da hotunansu da jam'iyyarsu, sai ya zaɓi wanda yake so. Yana zaɓa, application zai tura blockchain. Kaga babu mai iya canjawa ko gogewa kenan. To a lokacin da mutane suke zaɓe, kowa na iya ganin me ke faruwa nan take ba ɓata lokaci. To da zarar kowa ya gama zaɓe ko lokacin da aka saka ya cika, network ɗin da kansa zai duba ya ƙirga ya fitar da wanda ya nasara nan take, saboda an rubuta hakan akan smart contract. Amma fa anan ba za a yi amfani da tsarin iya kuɗinka iya ƙarfin zaɓenka ba. Za a saka smart contract, kowa ƙarfin zaɓensa iri ɗaya ne. Wannan tsari ya yi, sai dai matsalar ba kowa ke da smartphone ba, musamman mutanen da ba sa cikin birni.